Shugaba Biden shawara a fannin tsaro ya ce Amurka na sa rai yaƙin da Isra'ila take a Gaza zai karkata kan shugabannin Hamas. Ya wannan jawabi ne lokacin da ya tattauna da shugabannin Isra'ila. Jake Sullivan ya kara da cewar za a ɗauki tsawon watanni kafin Isra'ila ta cimma burinta a yaƙin, amma yaƙin zai canza tsari.
Distinguishing between innocent Palestinian people on the one hand and Hamas.
Mr. Sullivan ya ce bambancewa tsakanin 'yan Falasɗin waɗanda babu ruwansu da kuma membobin Hamas tambaya ce mai wahalar amsawa a gurin Isra'ila. Ina ganin abin da abokan aikina na Isra'ila suka sa a gaba shine ƙoƙarin tantance 'yan ba ruwanmu daga cikin mayaƙan Hamas. A halin yanzu yana ziyara a gabar yamma da kogin Jordan, inda zai gana da shugaban Falasɗinawa Mahmud Abbas, wanda ya kasance abokin hamayyar Hamas. Firaministan ƙasar Hungary ya yi gargaɗin cewa a shirye yake ya dakatar da duk wani yunƙuri na ƙara tura kuɗaɗen Tarayyar Turai Ukraine, bayan ya ƙi amincewa da wani ƙunshin taimakon da ya kai dala biliyan 55 a taron ƙungiyar a Brussels.
Mr. Orban thinks sending more military aid is not having results.
Wakilin BBC ya ce Mr. Orban na tunanin sake aikawa da ƙarin taimakon soji ba shi da amfani, batun da Kyiv ta ƙaryata nan take. Sai dai ya ce zai iya janye ƙudurinsa na ƙin amincewa a tallafa wa Ukraine da kuɗaɗe da zarar ƙungiyar ta EU ta saki wasu kuɗaɗe da aka tanada domin ƙasarsa. Sojojin Isra'ila sun rarraba wasu takardu a faɗin Gaza ɗauke da tukwici ga duk wanda ya bayar da bayanan maɓoyar shugabannin Hamas. Sun yi tanadin dala 400,000 akan wanda ya sanar da inda shugaban ƙungiyar Yahya Sinwar yake da kuma dala 300,000 akan ɗan uwansa Muhammad Sinwar. Akwai kuma wasu ƙananan tukwici da sojin Isra'ila suka keɓe domin sauran manyan mambobin Hamas. Takardun da yana ɗauke da lambobin wayar salula da kuma tabbacin rufe asirin wanda ya bankaɗo maɓoyar waɗanda sojin Isra'ilan ke nema ruwa a jallo. Kuna sauraron labarun duniya daga sashen Hausa na BBC. Wata babbar kotu a London ta tabbatar Yarima Harry, ƙaramin ɗan Sarki Charles, ya fuskanci kutse ta wayar tarho daga rukunin kamfanonin jaridun Mirror. Alƙalin ya bayar da umarnin a biya shi diyyar dala 180,000. Cikin wata sanarwa, Yarima Harry ya bayyana farin cikinsa da hukuncin kotun kuma ya buƙaci 'yan sanda su ƙaddamar da binciken ayyukan rukunin kamfanin. Alƙali ya tabbatar da cewa kamfanin ya kutsa wayoyin taurari tsakanin shekara ta 2006 zuwa 2011, yayin da ake tsaka da binciken ayyukan kafafen yada labaran Burtaniya. Tuni rukunin kamfanin na jaridun Mirror ya yi nadama tare da bayar da haƙuri. Rahotanni sun bayyana ɓullar sabon rikici a kudancin Khartoum, babban birnin ƙasar Sudan, yankin da dubban fararen hula da yaƙi ya ɗaiɗaita suka yi sansani. Shaidun gani da ido sun bayyana yadda dakarun RSF suka kutsa jihar Aljazira, yankin da a baya yake zaune lafiya. Sojin Sudan sun hana mutane shiga Wad Madani bayan sun samu rahoton tura jiragen yaƙin da za su mayar wa da dakarun RSF martani.
Less than a week ago, regional leaders said the warring sides in Sudan had agreed to
Wakilin BBC ya ce ƙasa da mako guda shugabannin yankuna a Sudan suka sanar da cewar ɓangarorin da suke yaƙi da juna sun amince su zauna tare domin kawo ƙarshen yaƙi. Amma maimakon haka sai yaƙi ya ƙara tsanani, abin da ya firgita 'yan gudun hijira suke shirin sake tserewa. Wani bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta ya nuna yadda baƙin hayaƙi ya turnuƙe saman birni. Kusan 'yan Sudan miliyan 7 yaƙin da aka fara a watan Afrilu ya raba da mahallansu. Ƙarshen labarin duniyar kenan.
An gaida Zulaiha Kibiya wadda ta karanto labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni. Kotun ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen shiyar Afirka ta Yamma, ECOWAS ko sai da yawo, ta ba da umarnin a saki hamɓararren shugaban jamhuriyar Nijar Muhammad Bazoum ba tare da ɓata lokaci ba. A hukuncin da ta yanke a yau Juma'a a Abuja, kotun ta buƙaci a sake shi ba tare da wani sharaɗi ba. Bazoum dai na tsare ne tun bayan juyin mulkin da aka yi a ƙasar a ranar 26 ga watan Yuli. Ga rahoton da Ibrahim Yusuf Muhammad ya haɗa mana.
Kotun ƙungiyar ECOWAS da ke zamanta a Abuja ta ba da umarnin a saki hamɓararren shugaban Nijar Muhammad Bazoum da shi da iyalansa. A hukuncin da ta yanke a yau ɗin nan da safe, kotun ta ce Bazoum ne halattaccen shugaban Nijar kuma ci gaba da tsare shi ya saɓa wa 'yancinsa. Hukuncin na zuwa ne bayan da ƙungiyar ECOWAS ta dakatar da Nijar daga cikinta.
Musa Kulibali na ɗaya daga cikin lauyoyin da ke wakiltar Muhammad Bazoum, kuma ga abin da ya shaida min ta wayar tarho.
Mu mun yi murna da wannan sakamako na koti. Ba ta ce a sake shi ba ne kaɗai. Ta ce a sake shi dan an taka haƙƙin shi, an hana shi ya je ya zo yadda ya ga dama da shi da iyalan shi. Amma kuma kotu ta ce a maida shi bisa kan milki tunda an ci zarafin dokoki na protocol na CEDEAO bisa kan yadda ake tafiyar da milki da ya kamata a demokrasiya. To wannan shine babban abu wanda na farko ne a cikin Afirka da kotu ta ba da wannan umarnin, ta ba da irin wannan sakamakon. Kotun nan ta CEDEAO ce, da CEDEAO da parliament kinta da ƙungiyar shugaban ƙasa na CEDEAO duka dokar da take ta duk ta haka wannan koti ta ce in kotu wannan ta ba da sakamakon ya kamata dole ne duka su yi aiki da shi. To dokoki sun ce sakamakon koti kowa ya kamata ya amince da shi kuma ya yi aiki da shi.
A halin da ake ciki kuma, babban mai shiga tsakani na ƙungiyar ECOWAS ko ministan harkokin wajen Togo Robert Dussey ya ce gwamnatin mulkin sojin Nijar ta amince da jadawalin shirin mika mulki ga farar hula, kuma za ta gabatar da shirin ga ƙungiyar ECOWAS nan ba da jimawa ba. Da yake magana a gidan talabijin na ƙasar Nijar, ministan harkokin wajen ƙasar Togo ya ce ya cimma matsaya akan abubuwan da ke kunshe a shirin mika mulkin da Firaministan Nijar Ali Lamine Zeine da kuma ministan harkokin wajen ƙasar Bakary Yaou Sangare. Nijar ta zama ƙasa ta baya-bayan nan a yankin Sahel da ta fuskanci juyin mulki. Bayan hamɓarar da shugaba Muhammad Bazoum a watan Yuli, ƙungiyar ECOWAS ko sai da yawo ta ƙaƙaba mata takunkumai masu tsauri na kasuwanci. Takunkuman sun jefa tattalin arzikin ƙasar cikin mawuyacin hali. A watan Oktoba, shugabannin mulkin sojin Nijar sun ba da sanarwar rage kashi 40% na kasafin kuɗin shekara ta 2023 saboda tsauraran takunkuman da aka ƙaƙaba wa ƙasar. Ibrahim Yusuf Muhammad, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To daga kotun ECOWAS sai kuma kotun kolin Najeriya, inda kotun kolin ƙasar ta ba da umarnin a ci gaba da tsare jagoran masu fafutukar kafa a ƙasar Biafra Nnamdi Kanu a gidan yari. Kotun kolin ta yi watsi da hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yanke a baya, wadda ta wanke shi, ta kuma ba da umarnin a sake shi. Alkalin kotun kolin ya ba da umarnin cewa za a ci gaba da shari'ar da ake masa ta zargin aikata ta'addanci. Ga rahoton da Zubairu Ahmad Kasarawa ya haɗa mana.
Kotun kolin ta ba da umarnin ƙarƙashin mai shari'a Garba Lawal cewa a ci gaba da tsare Nnamdi Kanun, wanda ya mallaki fasfon ƙasar Birtaniya da ya daɗe yana fafutukar neman samun kafa ƙasar Biafra ga 'yan kabilar Igbo. Tun bayan soma shari'ar da ake masa, ya fuskanci tuhume-tuhume da dama da suka haɗa da watsa shiri a gidan rediyo mai suna Rediyo Biafra da kuma wallafa saƙonni a shafukan sada zumunta da dukansu aka bayyana da masu ingiza 'yan kabilar ta Igbo wajen shiga gwagwarmayar da tuni gwamnatin Najeriya ta haramta. Sai dai Kanu ya musanta dukan zarge-zargen da ake masa. To ko ya 'yan kabilar ta Igbo ke ji da wannan hukuncin na kotun koli? Ejike Onu wani ɗan kabilar ne daga jihar Enugu.
Wasu laifi da ake zargin Nnamdi Kanu da shi, kotu sun wanke shi daga wasu. Na taɓa ji a watannin baya suka ce bisa ga yanayin da aka dawo da Nnamdi Kanu kasan nan, cewa kotu baya da hurumi na tuhuman shi, a sake shi. Aka ba da aka bi magana cewa a sake Nnamdi Kanu. Amma hukumar tsaro ta DSS ba su sake shi ba. Maimakon haka sukan ɗaukaka kara ba tare da jin umarnin kotu akan abin da to ko wannan cewa kotu sun ba da dama a sake shi. To kaga babu wanda zai ji wannan ya ji daɗin shi.
Yanzu ku me kuka fi so a ce an yi nan gaba a wannan shari'a, me kuka fi buƙata?
Ni a nawa fahimtar ba kotu ke tuhuman shi ba, gwamnatin tarayya suke riƙe da shi. Abin da mu muke fata shine zaman lafiya a ƙasar nan. A ba kowa hakkin shi, sai kaga za a zauna lafiya a ƙasar nan.
Yanzu ku 'yan kabilar Igbo, wannan gwagwarmaya da Nnamdi Kanu ke yi na ganin cewa an samu ƙasar Biafra, kuna goyon bayan wannan ne ko me kuka fi buƙata a ce an cimma daga ƙarshe?
Ga kamar yanzu Nnamdi Kanu ya zama kamar shugaba a ƙasar Igbo. Kusan kowa na bin shi a ƙasar Igbo. Shi abin da yake, akwai abin da yake kuka da shi. Ko gwamnatin tarayya su address abin da yake kuka da shi, ko kuma Su ba shi abin da yake so.
Fafutukar kafa ƙasar da Nnamdi Kanu ke yi na samun goyon bayan galibin 'yan kabilar ta Ibo da ke zaune a kudu maso gabashin Najeriya. Bayan an bayar da belinsa a shekarar 2017, Kanu ya samu damar tserewa. Daga bisani aka sake kama shi a ƙasar Kenya shekaru 4 tsakani, inda aka sake gurfanar da shi a gaban kotu. Hukumomin Najeriya dai na zargin sa da kafa ƙungiya mai rajin ta'addanci da ke gwagwarmayar samar da ƙasar Biafra. Fafutukar da ta soma tun a shekarar 1967 da kuma ta kai ga haifar da yaƙin basasa wanda ya sanadiyar rasa rayuka fiye da miliyan 1. Zubairu Ahmad Kasrawa, BBC Hausa, a Abuja.